Mahukunta a Jamhuriyar Nijar sun tabbatar da mutuwar akalla fararen hula 30, wasu kuma da dama sun jikkata a sakamakon wani hari da 'yan bindiga suka kai a yankin yammacin ƙasar da ke da kusa da iyaka da Najeriya. Gwamnan jihar Tawa, Kanar Suleiman Ahmadu Musa, ne ya tabbatar da faruwar lamarin a wata hira da ya yi da gidan rediyo na ƙasar, inda ya ce harin ya auku ne a makon da ya gabata. Rahotanni sun ce maharan da suka zo akan babura sun kai farmakin ne kan wasu ƙauyuka uku a yankin birnin Ukoni, inda suka kashe mutane da dama tare kuma da sace dabbobi sama da 500. Bayan harin, an ce maharan sun tsere zuwa wata ƙasa mai maƙwabtaka, inda ake zargin suna da mafaka. Haka kuma an rawaito cewa wasu ƙarin mutane biyar sun jikkata a sakamakon harin. Duk da cewa dai ba a tantance waɗanda suka kai harin ba. Yankin Tawa ya daɗe yana fama da hare-haren mayaƙa masu iƙirarin jihadi da ke kai hare-hare a sassan Nijar da kuma Najeriya. Gwamnan ya ce ya kai ziyara wurin da harin ya faru, inda ya tabbatar da cewa jami'an tsaro na ci gaba da kula da yankin domin daƙile ƙarin hare-hare. Rahotanni sun nuna cewa duk da ƙoƙarin da hukumomi ke yi bayan juyin mulkin soji na shekarar 2023, ƙasar na ci gaba da fuskantar ƙalubalen tsaro tun daga shekarar 2017. Harin ya nuna yadda matsalar tsaro ke ci gaba da ƙaruwa a yankunan kan iyaka, lamarin da ke buƙatar ƙarin matakan haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen yankin domin magance barazanar. Sahura Usman, FVM Hausa International.